Kwamitin da ke bayar da tallafin abinci da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya naɗa domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur na ci gaba da gudanar da aikin bayar da abinci ga mabukata a ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Tallafin abincin da ake rabawa ya haɗa da masara, shinkafa da kuma gero. Da yake nasa jawabin, mataimakin shugaban kwamitin ya bayyana cewa.
Gaskiya wannan tallafin, alhamdulillahi, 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 saboda umarnin da mai girma gwamna ya basuwa ya isa inda an ce a kai shi. Mai girma gwamna ya ce a raba waɗannan abubuwan rumfa rumfa, kuma kada a sa siyasa ko ƙabilanci na addini. In dai ɗan gari ya kama mazaunin rumfa haki kana jiyo ƙuri'a ga wannan rumfar, to mai girma gwamna ya aminta a baka waɗannan kayan.
Bayan jin ta bakin mataimakin shugaban kwamitin, mun ji ta ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin.
Alhamdulillah, gaskiya muna jinjina ko muna yabawa bisa ga irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto yi akan irin wannan tallafi da tabba mabukata. Ba don komi ba sai dan irin yanayin da ake ciki. Gaskiya gwargwado ta yi hange kuma ta yi tunanin da ya cancanta akan tallafa ma mutane.
Ya ka ji da wannan tallafin ya iso kanka?
So gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki, kuma na ga alamar cewa kwalliya za ta biya kuɗin.
Daga bisani kuma shi ma mai unguwar da ke kula da wannan yankin ya nuna jin daɗinsa game da yadda aka fitar da tsarin rabon waɗannan kayan.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. So game da irin wannan tallafin da aka zo aka ba talakawa na nan wannan yanki na wannan unguwa, alhamdulillahi. So ni na ji daɗi ƙwarai da gaske, su kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Sannan ita gwamnatin Ahmed Aliyu, kamar yadda take gudanar da al'amuranta, ba ta da ɗanye, ba ta da busasshe. So da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan menene, duk guda ya ɗauki.
Kowa bai iyawa gaba ɗaya, amma dai ya kwatanta. Kuma mu mun san kowa bai iya gaba ɗaya bancin Allah. To muna gode Allah shi bashi iko shi karkato ya kwatanta ma kowa kimanin wahala ce. Inda ita a fata ta ga gwamnatin jihar Sokoto.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.